لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Al-Khaliq made the oceans, rivers, lakes, streams and rain. Bow their
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا ku iyayena mata. A yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1437 hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan 6, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan abin da muka tsaya a wannan karatu da muke gabatarwa mai albarka ga iyayenmu mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. A yau za mu tashi ne akan darasin da ke magana akan annisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙai suke ga maza, wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. Ma'ana mata 'yan uwan maza ne, kamar yadda Allah ya halicci maza haka kuma ya halicci mata, kuma ya ware kowane ɓangare daga cikinsu da aikin da zai aikata, kuma ya yi ɗin Allah ya ba shi lada, idan kuma bai yi ba Allah ya ƙona shi. A cikin aljanna akwai maza akwai mata, a cikin wuta ma akwai maza akwai mata, a cikin duniya akwai maza akwai mata, cikin masu kuɗi akwai maza akwai mata. Ba a taɓa cewa babu mata masu kuɗi ba, akwai. Da aka farlanta zakka cewa aka yi da maza da mata, da aka farlanta aikin hajji da maza da mata, da aka ce a bi Allah da maza da mata, a bi iyaye da maza da mata. Duk wani aiki na alheri da aka farlanta aka ce a yi shi, duka da maza da mata aka farlanta aka ce a yi shi. So wannan yana nuna mana annisa'u shaqa'iqur rijal. Allah dai shine mahaliccin mu, shine rabbil alamin, ubangijin talikai, ubangijin kowa, rabbur rijali wan nisa'i, ubangijin maza, ubangijin mata. Shine ya halicci kowa da komai, dukkan su gaba ɗaya halitta suke ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bayinsa ne. Shi yake azurta maza, yake azurta mata, kuma shi ke ɗaukan nauyin rayuwarsu, kuma shi ya shar'anta musu hukunce-hukunce. Allah shi ya san haƙiƙanin waye ɗan adam, don ku halittansa ne, shi ya halicce shi. Sannan shi ya san da wace hikima ya halicci mace. In ya ga dama sai ya yi maza zalla a duniya, amma bai yi ba. Idan da ya ga dama da sai ya yi mata zalla a duniya, amma bai yi haka ba. So shi ya fi kowa sanin hikimar da ya raba halitta gida biyu, azzakar wal unsa, ar-rijal wan nisa, kuma ya tabbatar da cewa lalle suna da buƙatar a shar'anta musu, a tunatar da su, a ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Ya ba da musulunci, ya aiko Annabi alaihi salatu wasalam, ya zama shine babban malami a musuluncin. Ya ɗora mutane a takalif, nauyaye-nauyaye, wanda za mu zo mu yi magana akan nauyin da Allah ya ɗora wa ya mace nan gaba kaɗan. A cikin hukunce-hukuncen da Allah ya shar'anta akwai wanda ya sa da namiji da mace suna tarayya, akwai kuma wanda ya keɓance mata kaɗai, kamar misalin hukuncin haila. Sai ya sa mace ta yi haila, amma namiji baya haila. Mace tana zubar da jinin biki, jinin nifasi, jinin haihuwa, amma namiji baya yi.
Kai takan zubar da wani jini ma ana ce da shi jinin rashin lafiya, jinin istihada, amma namiji baya yi. Idan ita tana wannan jini ba a fiye damuwa sosai can ba, sai a je a nemo magani. Amma duk ranar da ɗa namiji aka yana ɓarar da wannan jini, aka duba aka ce ai jinin rashin lafiya ne, to wannan sai dai a fara zuwa ma ana tonon kabarinsa, dan ba kowane namiji ne zai zubar da wannan jinin kuma ya ci gaba da rayuwa ba. Amma mace za ta zubar da jini ya kai cikin kwanon sha, sai ki ga ta tsallake ta miƙe tar kamar ba ita ba. Amma in dai namiji ya yi wannan barin jinin, to insha Allah ta'ala in ba sa'a ba sai dai kuma sai ku ji shi a Darus Salami. Haka Allah ya ga dama ya bambanta ku da ku da maza, ku mata. Wannan tsari ne na Ubangiji, baya cin karo da ɗabi'ar da Allah ya ajiye kowane ɗaya daga cikinmu. Yanzu misali maza, sai Allah ya ɗora musu abubuwa na wahala na nauyi, ya ce shi za su yi jagorancin shugabanci, babban shugabanci, sai aka ce namiji ne zai yi, don gaskiya yana da wahala. Mace sai aka sauƙaƙa mata. Jihadi sai aka ce namiji ne zai je yi. Mata in sun kai miliyan nawa ba a wajabta musu zuwa jihadi su ɗau makami su yaƙi ba. Kaushi kaushin mu'amala ki ga namiji ne yake da shi, da ƙarfi na jiki za ki ga Allah ya bawa namiji sama da mace. Yanzu za ga mace ƙatuwa uwa guda sai ta kasa karya sandan rake, sai ta kira ɗanta namiji ɗan shekara 12 ta ce zo ka karya mun wannan sandan. Gashi a ƙiba ta yi ukunsa amma ya fi ta ƙarfi. Haka Allah ya ga dama. Al'amalu shaƙa, ayyuka na wahala na ƙunci sai aka ɗora namiji, aka wakilta su su yi, don ya dace da ginin gangan jikinsu da kuma irin ɗabi'arsu da irin ma hankalinsu. Amma kin ga abin da ya shafi mata, tausayi, tausayin yara ƙanana, al'atfu wal hanan suke cewa, taushin zuciya, ɗaukewa mutum kewa, al'atfu tausasawa, duk sai ya ɗora wa 'ya'ya mata saboda su samu daman tarbiyyantan 'ya'ya da iya jurewa wahalhalun yaro tun yana cikin ciki. Duk wanda ya ga mace tana da ciki wata 2, 3, 4, 5, 6, 7, wahalar da take yi sai ya yi tsammanin wannan matar duk sujada in ta yi sujada za ta roƙi Allah kada Allah ya ƙara mata wani ciki. Amma wallahi tana haihuwa burinta ta yi maza ta yaye wannan yaron ta daɗa dasa sabon cikin kuma. Kamar yadda na yi bayani, musamman idan mai gidan yana da maiƙo, ana tsammanin za a ci gado da yawa. To ko babu maiƙon ma wasu, alhamdulillah Allah ya ɗabi'antar da halinku. Kina haihuwa kin sauka lafiya, to an kuma fara shirin karɓan wani cikin. Ki duba irin 'ya'yan da kika tara a gidanki ya ke uwa, ki ga samari wajen guda 10, wasu mata kin aurar da su, ga wasu yaran yimu-yimu ana tafiya da kika ga 'ya'yan awaki, amma wai duka daga jikinki suka fito, daga jikinki suka fito. Ki haihu, ki shayar, ki sauke, ki haihu, ki shayar, ki sauke, ki haihu, ki shayar, ki yaye. Ta wuri ɗaya suke fita, kuma mazauna ɗaya, maɗauka ɗaya, mahaifa guda ɗaya. Allah ya miki wannan ni'ima. Kowannan kaɗai ya ke uwata kika samu suka yi ta miki addu'a a rayuwarki, aikin dace. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ku tuna ta, kuma ku tuna damar da Ubangiji tabaraka ta'ala ya baku akan haka ɗin. Ku nemi taimakonsa da kuma agajinsa, ya yalwata muku, ya faranta muku, ya baku ikon jurewa tarbiyya ɗin. Musulunci ya hana mace Ta aikata wasu abubuwa saboda wannan abubuwan ba su dace da ɗabi'arta da halittanta ba. A al'ada da kuma yanayi irin na rayuwa. Yanzu kamar misalin shugabanci na daula, shugabanci na ƙasa gaba ɗaya. Musulunci bai ba da mace ta zama shugaban mutane gaba ɗaya ba, saboda me? Yanayi na jeka ka dawon shugabanci ya fi ƙarfinta. ‘Ya'yanta ma da ta haifa a gidanta, idan suka girma ba ta iya ɗaukan mataki a kansu, sai dai ta gaya wa ubansu ta ce, "To, ni fa yaran nan tsakani da Allah yanzu sun fi ƙarfina, ka je kai ta yi da su, tunda ni yanzu wane in na masa magana ma ko sauraro na baya yi, wancan ma in na mata faɗa ma sai dai ta kalle ni na kalle ta." Yanzu dan Allah, mai wannan ɗabi'ar ita ce za a ce ta zama shugaban ƙasa ko ta zama gwamna? Ina mai da hankali ina wannan bayani akan wannan gabar saboda akwai waɗanda suke zagin Musulunci, wai dan me yasa ya ce mace ba za ta je ta shugabanci ba, tunda an ce "What man can do, women can do better", wanda kuma ba haka ba ne. Wanda Allah ya ce, "La yuflihu qaumun wallau amrahum imra'a." Duk mutanen da suka sanya mace ita ce shugabansu, take jagorantar su, ba za su rabauta ba. Haka Annabi ya faɗa, kuma mun yi imani, mun yadda da wannan. Kuma babu wani zamani da zai zo da wani da zai zo ya canja mana wannan ra'ayi, ya tashe mu daga kan abin da Manzon Allah ya gaya mana, ya ɗora mu akan ra'ayin wani bature maƙiyin Allah, Bayahude. Lallai maganar shugabanci da jagoranci, babban shugabanci da jagoranci, alwilayatul amma, to wannan mace ba za ta iya ba saboda ya fi ƙarfinta. Yanzu jagorancin sojoji, a ce mace ce shugaban sojoji, wallahi ba za ta iya ba. Macen da kadangare yake koranta, kadangare sai tashe ta sa ta suma, kyankyaso wata in yana ɗakin ta ba za ta iya zama ba. Ta shekara 17 da aure, amma kullum za ta fita bawali, za ta kama ruwa, sai mijinta ya raka ta. Wannan ita ce za a ce ta zama wata shugaba? Tayar mota ba za ta iya sunkuyawa ta kwance ba. Tunaninta tauyayye ne. Manzon Allah ya ce mata naqisatu aqlin wa din, suna da tauyayyen hankali, hankalinsu akwai tawaya, haka addininsu akwai tawaya. Ba yanda za a yi mace ta yi wata guda tana yin sallah, dole sallarta akwai tasgaro a ciki, sai dai ta yi kwana 23 da 4, saura kwana 6, kwana 7 ba ta yi. Wata kuma ta yi da 7, ta yi da 8, kwana 2 take yi al'ada. Ga wannan tawaya ne, kuma Annabi ne ya faɗi wannan. Amma wannan ya nuna, baya nuna cewa an mai da su baya ko an ƙasƙantar da su ko an tozartar da su. Sannan jihadi, Allah bai ɗora mace ta yi jihadi ba dan bai dace da ɗabi'arta ba. Shiga yaƙi ba za ta iya ba. Tsayawa ta kula da gida gaba ɗaya, a ce ita ce mai juya sitiyarin gida, ta nemo, ta kawo, ta dafa, ta raba, ta aurar, in an yi rikicin aure ta zo ta warware, ba za ta iya ba wallahi. Dan duk wannan bai dace da ɗabi'arta ba, sai Musulunci ya ce kar ta shiga wannan harka. Al-ikhtilat, cakuduwa tsakanin maza da mata, a ta cakuɗa tsakanin maza da mata, ta shiga cikin maza, ta goga jikinta da na maza, duk abin da maza suka shiga ita ma ta ce sai ta shiga, wallahi ba za ta iya ba. Don haka Musulunci ya ware, ya ce ga aikin da za ta yi, ga abin da namiji zai yi. Amma yau Turawa suna nan suna hure muku kunne, sun ce wai an zalunce ku, wai an cuce ku, wai ba a muku kaza ba, ba a muku kaza ba. Sauran al'amura da ba mu faɗe su a nan ba da addini ya ce mace ba za ta yi ba, ya duba yanayin dirin halittarta da ɗabi'arta da halinta ne. Kenan kun ga wannan yana nuna mana akwai bambanci kenan a wasu ɓangarorin tsakanin su mazan da matan. Ba yanda za a ce iri ɗaya aka zama, dole akwai bambanci. Akwai inda kin fi ƙarfin namiji wallahi. Mai gidan naki da yake kawo cefanen, wallahi kin fi shi. Akwai inda shi kuma ya fi ƙarfinki. Akwai alfawariq almahduda, bambance-bambance Waɗanda shari'a ta iyakance a wajen dirin jikin mace da kuma dirin jikin namiji. In kun duba halittar da Allah ya mana, yanzu ku kuna sa ɗan kunne, mu ko in ba lalatacce ba, ba wanda za gan shi da ɗan kunne, sai dai lalatattu 'ya'yan zamani masu koyi da arna. Yanzu ku kuna kitso, maza ba sa kitso. Haka abin yake tun asali. Sai ya ba ku gashi mai tsawo, gashi mai kwanciya, gashi mai sauka. Namiji shi kuma sai aka yi masa gashi murɗaɗɗe. Duk yanda namiji zai bar gashin sai ki ga ba irin na mace ba ne. Mace sai ta haifi 'ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, amma sai ga gashin su daban, dan a nuna cewa ke ɗin kina da ɗan bambanci a wajen halitta. Amma ci da sha da magana da ra'ayi da tunani a iya yin daidai, a iya samun bambanci. Wataƙila mace tana sha'awar abinci irin nau'i na kaza, amma namiji baya sha'awa, ko kuma tunanin mace akan kaza kaza ne, namiji kuma tunaninsa kaza ne. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san duk abin da ya halitta. Allah shine mai ba da labari bil khalqi wal ahwali, da dukkan halitta da kuma halayensa da ɗabi'unsu. Hakimun ne bima tahtajuhun nufusu, mai hikima ne da abin da rayukan ɗan adam suke buƙata, wa bima yuslihuha, da abin da zai gyara ɗabi'a ta ɗan adam. Kin ga reno aikin mace ne ba namiji ba. Tarbiyya mafi rinjayenta na 'ya'ya dai, a koya musu cin abinci da hannun dama, a koya musu gaida manya idan sun zo gida, a koya musu tashi fita su je su yi sallah a masallaci, a koya musu girmama na gaba, a koya musu magana. Wallahi duk wannan aikin mata ne mafi rinjaye. Ban ce maza ba sa yi ba, amma mafi rinjaye manutin ne bin nisa'i la bin rijali. Shayarwa, duk yadda namiji ya kai da ƙoshi da lafiya, bai da nonon da zai ba wa ɗa. A yara ƙanana 'yan jarirai ko masu ɗan wayo masu ɗan rarrafa nan, ai suna yi idan babansu ya ɗan cire riga, in suka ga alamar ɗan nono nonon nan sai su je su kama za su sha. Yana kamawa da ya ji abin ba daɗi sai ki ga ya sake ya juya, saboda babu, ba zai ma iya, bai ma dace ma da shi ba. Amma mace fa da Allah ya halicce ta sai mata wannan abin da za ta shayar da yaro, ko tana haihuwa ko ba ta haihuwa. To yanzu a nan kin ga namiji ya isa ya zo ya alfahari ya daki ƙirjin sai ce ya fi mace alal itlaq, tunda ko bai iya shayarwa ba. Na muku bayani a baya, ɗaukan ciki namiji bai zai iya yi ba, ga uwa uba haihuwa. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, ko akuya ce kaga tana haihuwa sai ka kau da kai ka tausaya mata, ballantana ɗa namiji. Na tambayi wata mata na ce wai ku me yasa ba ku bismillah idan za ku haihu? Ta ce malam waye ya isa sino bismillah a lokacin. Ai ba ka tuna wata, ai addu'ar ka kana yin ta tun kana mota kafin a kai ka. Ta ce idan mutum ya je wannan gado na haihuwa kawai ya sallama kansa ne sai abin da Allah ya ga dama ya yi da shi. Wataƙila a miƙe, wataƙila ba za a miƙe ba. Wata fa daga nan fa sai dai ta ji ta a kabari. Abun tausayi. Ke yanzu da maza suna yin wannan, ai da an gyara musu zama wallahi. Da namiji yana haihuwa, ina ma da Allah madaukin sarki, ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir, shi fi kowa sanin halitta, shi fi kowa sanin dacewa. Ina ma da Allah ya yi maganin maza ya ce haihuwan nan rabawa za a rinka yi. Idan mataka ta haihu wannan karan, to shekara mai zuwa kai za ka haihu. Idan ka haihu sai ta haihu, a rinka yi ana canjawa. Wallahi da kun ga maza sun yi ladabi na fitar hankali. Da'a an gaya miki gaisuwa kullum zai fita, hajiya to na tafi, ai man addu'a. Allah kuwa, saboda ya san wahala ‘ya'ya. Kuma da abin da ake yi wa ‘ya'yan maza suke wa ‘ya'ya, wallahi da ya san wahalar ɗa, da ya san wahalar haihuwar ɗa, wallahi bai zai yi ba. Amma haka Allah ya ga dama ya girmama ku sai ya cire muku ciwon bayan kun haihu. Kuma aka yi muku alkawari Duk wacce ta mutu a irin wannan yanayi na naƙuda, ana kyauta mata zaton samun rahamar Allah. Bincike ya nuna cewa idan mace ta bi Allah, ta fi samun shiga aljanna da wuri sama da namiji. Na farko ke dai in an duba ma zunubin ki ma, in kin ci sa'a ma sai ya fi kaɗan. To ke kullum kina gida ba kya fita, ballantana ma ki je ki ɗebo zunubin a waje. Shi ko wancan ya zagi wannan, sun je an yi zama FC, an yi cin naman wani, ya je ya kallo matan mutane, ya je ya kulla wata harka ta kasuwanci ta zalunci, ya je an yi harkar siyasa, an yi shiririta, an yi barna, an je a wajen nan. In an fita, da a ce mutum yana ganin zunubin da yake ɗauka, wallahi tallahi mazajen ku da ba za su san irin zunubin da suke ɗebowa suke shigo da shi gida ba. Ke ko kina zaune a gida, watakila ke ke kaɗai ne ma. Kin ga zunubin ki yayi karanci, sai dai shaidanci na gida da ake ɗan kukkullawa, amma zunubin ki yana da karanci. Kin yi wa mijinki abin da zai fita ya karya, ya fita ya tafi ya barki, yara sun tafi makaranta, kina nan kina zaune daga ke sai aljanun gidanki. Haka kawai zaki ta zama ba kowa. In ma da kishiyar, in ba zaman lafiya ake yi ba, kowa tana ɓangarenta. In ana zaman lafiyan ne ma, to watakila a je a yi kulle-kulle ya za a cuci miji. So duka dai za ku ga al'amuranku suna da bambanci tsakaninku da ainihin wato tsakaninku da maza. So wannan in ya nuna wani abu, yana nuna mana ashe Allah ya girmama ku, ya ku iyayena mata. Ku duba matsalar haila. Ba namijin da zai yake haila, ba namijin da yake iya share gida ma, sharar gida, gyaran gado, wanke ban ɗaki, gyaran kicin, ɗaki. Ka gama ka tafi ka bar ɗakin ka, ga gadonka inda yake yana kallon kaza. Kafin ka je ka dawo ta gama gyara ɗakin nan, ta juya gadon, ta juya durowa, ta canja kujeru inda suke. Wallahi sai ka zo ka tarar da wani sabon ɗaki ne, ashe ɗakin ka ne aka maka gyara. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kula da miji, mace ta kula da mijinta. Akwai matan da wallahi har yau har gobe su suke wanke kayan mazajensu. Wata mata ta daki ƙirji ta cewa ni wallahi mijina bai san me wanki da guga ba. Wani abu ne ya shiga tsakaninsu. Ta ce yanzu wannan bawan Allah har yana da bakin da zai mun magana, wannan mutumin wannan. Ta ce malam, ba shi kaɗai ba, uwarsa da ta haife shi ni nake mata wanki da guga. Amun wani magana biyayya da bin miji, in je in tattara kayan mahaifiyarsa, tana yi da ni tana cin mutunci na, amma wanke mata in goge mata, ya zo ya gani ya ce wance Allah miki albarka. In ɗebi kayansa in wanke masa, in goge masa, in sa masa staci, kayansa su fito kamar ya kai wanki da guga. In gama in ɗauki na yayansa na yi, na dafa musu abinci, in je in tsuguna in kai wa tsohuwarsa har ɗakinta. Shi ma kafin ya zo na gama shirya masa komai. ‘Ya'yansa su dawo makaranta na musu hidima. Shikenan yanzu don wani abu ya faru har yana da bakin da zai zo ya zage ni ya ce wai ni ban da ladabi, ban da tarbiyya. To na daina wankin. Idan akwai aya da hadisi da Allah ya rubuta cewa sai na masa wanki da guga, a sanar da ni. Ta ce wankin na daina shi. Na ce ki yi haƙuri da Allah. Ta ce na bari tunda aikin banza nake. Ita uwar da nake mata wankin da gugan bata san ina mata ba. Yau ta san muhimmancin wanki da guga, ta je duk tsufanta ta sunkuya ta wanke ta goge. Haza wassalam. Zan yi abin da Allah ya ɗora mun a gida. Na ce ki yi haƙuri dai. Ta ce wallahi sai ya zo ya ba da haƙuri, sai ya zo ya yadda cewa ina masa hidima. In ko ba haka ba, mata dubu nawa a garin nan da ba sa yi wa mazan su wanki da guga. Ni ɗin da nake ni ne yasasshiya, ni ne wulakantacciya, ni ne ta banza. Tsakani da Allah wannan mata ta yi ƙoƙari, kuma ya kamata a yabe ta, ya kamata a faɗi alheri a kanta, ya kamata a girmama ta. Kai yanzu Allah ya taimake ka a wannan zamani yanda wanki da gugan da yake da tsada, 200 fa, riga da wando 200. In ka kai wajen kala 20 nawa za ka biya? Allah ya taimake ka matarka tana ɗan wanke maka da goge maka, ai sai ka ƙara ladabi da biyayya, kai ta mata addu'a. Idan ko ba ta yi, to kaga shikenan. Wannan ni a fahimta ta yana cikin babi na ihsani da kyautatawa, saboda wahalhalu sun yi wa mata yawa, ga tarbiyyar yara, ga wankin kashi, ga wankin kayan yara, ga wankin nata kayan, ga waye.
Akwai wahala ƙwarai. Akwai waɗanda su kuma cikin kyautatawansu, Allah musu albarka, cikin mazan kenan, su suke wanke nasu kayan kuma su wanke kayan matansu. Irin wannan maza mata sun fi son su. Allah i taimake ki baiwa Allah, ki samu mijin da zai miki wanki da guga. Wani an fara ne, to Allah ya albarka, to ganawa, to ba komai, zuba su nan, ta lodo ta afka masa shi, yayi ta yi, yayi ne yana yi. Kin ga wannan ai rabo ne, Allah ya taimake ki. To wannan ba karaman ni'ima bace ba gaskiya. Ya kamata ku gode wa Allah akan wannan dama da Ubangiji ya baku, ga musamman matan da maza suke musu, da wanda kuma mijin ne ma yake ɗauko kuɗi ya bayar a yi mata, a yi mata, a yi wa na 'ya'yanta. Har ma in ƙanwarta ta zo ziyara, ƙanwarta idan ta zo ziyara ta rinka haɗawa da ita, duk ya biya, babu damuwa. Kowace mace tana da irin yadda take zama da mijinta daidai gwargwado. Mata su ne tushen tarbiyya. Abin da ake nufi da tarbiyya, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, Allah ya masa rahama, at-tarbiyatu hiya al-qiyamu ala shay'i wa islahihi. Idan nace tarbiyya anan, ba ina nufin tarbiyyan yara kawai ba, gaba ɗaya tarbiyyan gida. Mazan zamanin nan akwai wanda wallahi matan suke tarbiyyantar da su. Mu mun sani akwai namijin da ya yi aure ko sallah bai damu da ita ba, amma da ya auri sista, ya auri yar mace, yar ustaziya, yarinya mai addini, sai ta ce ku banne da shi sai na gyara shi in Allah ya so yadda, tunda da yana so na ai an gama. Wallahi sai da ta dawo da shi yana yin sallah. Akwai wanda baya fita jam'i, Allah ya taimake shi ya auri mace mai addini mai tsoron Allah, ta sa shi yana fita jam'i. Akwai wanda bai damu da azumin nafila ba, amma da ya auri mace mai addini ita ta sa shi yake azumin nafila. Akwai wanda bai san ƙiyamun laili ba, bai san sallar dare ba, amma matarsa ita ta koya masa. Ashe kun ga mace ita ce asali wajen samar da tarbiyya. Ta yi wa miji tarbiyya, ta yi wa ƙanin miji tarbiyya, ta yi wa uwar miji ma tarbiyya, ta yi wa ƙannen miji da 'yan uwan miji da 'ya'yan miji duk ta yi musu tarbiyya. Almar'a hiya al'ummu, mace ita ce uwa wacce take jagora a wannan babi. Ita za a saurarawa, ita za a bi. Ita ce uwa, ita ce makaranta. Mace uwa ce kuma makaranta ce. Tana kiwon yara, tana tarbiyyantar da mazaje su girma su zama manyan mutane. Ina da wani littafi mai kyau, sunansa Nisa'un Sana'an Ulama. Mata ne aka kawo tarihinsu wanda su suka yi maluma. Kamar yaya tsabar iya tarbiyya, manya-manyan maluman duniya aka kawo sunansu, sai aka ce gaba ɗaya iyayensu mata su ne suka mai da su malamai. Ga misali, ai kun san Imamul Bukhari ko? Bai tashi ya tarar da mahaifin shi ba. Imamul Bukhari mahaifiyarsa ita ta taimaka sosai. Ya tarar da mahaifinsa tabbas, kamar yadda tarihi ya nuna, amma mahaifiyarsa ta yi masa hidima mai girman gaske, ta agaza masa, ta taimaka masa wajen samun ilimi da karatu har ya zama Bukhari. Ga Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, mahaifiyarsa tana ɗaukansa ta kai shi masallaci ta ajiye shi, kamar yadda Imamu Bukhari ma mamansa tana ɗaukansa kai shi masallaci ta ajiye shi tun bai da wayo, ta ajiye shi wajen karatu tun baya ma fahimtar me ake karantawa. Ya saba da malamai, ya saba da zaman masallaci, ya saba da sauraron ilimi, ya zama yau gashi yana cikin malaman duniya gaba ɗaya. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta shaban tayyibal a'raqi. Ai uwa ita ce makaranta. Duk wanda ya tanadi uwa, aka yi building uwa, Aka taimaki uwa ta zama cikakkiyar uwa, ba a batta matsalolin duniya suka kassara ta ba, to za ta ba da gudunmowa matuƙa, babbar gudunmowa kuwa a rayuwa. Idan da a ce uwa za ta mutu a gida, don muhimmancinta, idan ta mutu a gida wallahi sai an gane daga tarbiyyar 'ya'yan. Sai a ce Allah sarki suwa ne, Allah ya ji kan maman su wance, da tana nan da suwa ne ba su yi kaza ba. Kuma idan ma za a nemo, dole wata mace za a nemo. Ashe mace tana da muhimmanci. Kun taba ganin inda uwa mai tarbiyya ta mutu aka je aka nemo namiji aka ce to zo ka ci gaba da kula da yaran gidan nan? Yana yiwa? Baya yiwa. Baya yiwa. Macen dai za a nemo, wance ta mutu sai a nemo wata, ita za ta ci gaba da kula da yara. Ita ce murdi'a, ita ce hadina, ita ce murabbiya, ita ce ra'iya, ita ce hafiza, ita ce mas'ula, ita ce haniya, duka. Kai ita ce ma khadima, mai shayarwa, mai tarbiya, mai kiwo, mai reno, mai tsare gida, wanda ita ce za a tambaya akan komai na gida. Kai wallahi ita ce mai ma hidimar gida. Hidimar gida wallahi ita ce mai yi. Yanda kika ga ɗan aiki da za a ɗauke shi aiki ana biyan sa albashi, wallahi haka iyaye mata suke a gidajensu. Ki lura mana, ba kina ɗauka mai aiki ba tana miki wanke-wanke, tana wanke miki kayan yara, tana jajjaga miki tattasai da tumatir, tana ɗora miki wuta, hura miki wuta ki yi abinci, ba ana biyan ta a wata ba? To ke nawa ake biyan ki? Da a gidan wani kike wannan abun biyan ki za a yi, amma a wannan gidan ba za a biya ki ba. To wai wannan ne muke duba muke cewa ya kamata maza su mutunta mata, tunda ba biya ake ba, kyauta ne, Allah ne yake biyan ku. Allah ya sa iyayena maza suna fahimtar wannan bayani. A yanzu a zamani an buɗe wasu makarantu irin play groups da nursery schools, ƙananan makarantu na ƙananan yara. Ku je na baku assignment, ku yi bincike ku gani, mafi rinjayen waɗannan makarantun masu kula da su mata ne. Duk inda ka ga irin play groups na 'yan ƙananan makarantu na yara da nursery schools ɗin nan, to za ki ga mata ne. Saboda wallahi da wahala ki samu wani teacher wai namiji wai a haɗa shi da 'yan yaran na 'yan muri-muri waɗanda za su zo su yi ta masa kuka, ga shegen kashi a wando. Ba zai iya ba. Ba wani namijin da zai iya ɗaukan yara yana kai su banɗaki yana wanke musu kashi, ba zai iya ba. Dan dirin halittansa ba a yi ta dan wannan ba. Ashe yaro yana ma tashi yana fara zuwa makaranta ma wajen wa ake kai shi? Wajen mace. Wajen mace ake kai shi. Idan mace ta yi wannan aiki, ta tabbatar wa kanta cewa ita mace ce, ta yadda, to za ta samu ladan da zai kai ta zuwa gidan aljanna. Idan ko mace ta watsar da wannan aiki da aka ɗora mata, ta ce a'a, ita layin maza za ta bi, ita ba ta yadda ba, ita layin maza za ta bi, to za a samu matsalar tarbiyya. Kuma wannan ne yakan sa ka ga mace ta watsar da nauyin da Allah ya ɗora mata, ta shiga wata harka, gidanta ya baje. Zan buga misali. Duk matar da take tafiya aiki tana barin 'ya'yanta a gida ba mai kula da su, to za ku ga 'ya'yanta suna da raunin tarbiyya sosai akan matar da kullum tana gida tana kula da 'ya'yanta. Yanzu mace mai aiki kamar malamar makaranta ko mai zuwa ofis, Akwai wadda in ta fita tun daga safe ƙarfe 7 ake so ta je ofis, 7. Kar ki manta 7 ɗin nan yanzu wasu yaran wallahi ko tashi ba su yi ba. Ubansu dai ba zai iya musu hidimar da za ta yi musu da safe ba. To tunda ana bata albashi kuwa, ko dai ta nemi 'yar aiki su yi mata hidima, ta yi musu hidima ga 'ya'yanta, ko kuma ta dinka tashin yaranta da asuba a dole. Yaro yana kuka da sauran bacci, ana dukansa, ana masa wanka da ruwan zafi da asubahi, a sa shi ya ci ɗumame tun da asuba, a bashi koko ya sha tun da asuba, a zaunar da shi da shi da jakar makaranta yana gyangyaɗi kafin lokacin zuwa makaranta ya ita kuma ta tafi aiki. Wannan akwai tawaya matuƙa. Ko kuma a sa wata ce daban 'yar aiki da za ta zo ta yi mata. Ita ko 'yar aiki ba lalle ba ne ta yi miki abin da ya kamata. Wasu ma 'yan aikin ma ba musulmi ba ne, sallah 'ya'yan ma ba sa iya yi da asuba. Idan ta tafi tun 7 ɗin nan ba za ta dawo sai 2. Yaranta kuma suna tashi daga makaranta ƙarfe 12:30. Haka za su zo suna ta watan gaririya a cikin unguwa. Wani lokacin sai dai ki ga yaran suna bacci a ƙofar gida, suna jiran uwarsu bata dawo ba, kuma ta hana ubansu ya ƙara aure. Ku duba fa zalunci, tana aiki, mai kwanta bari uban ya ƙara aure, alƙalli kishiyarta ta kula da 'ya'yanta in ta je aiki, amma ba za ta bari uban ya ƙara aure ba. Haka za a bar 'ya'yan nan suna wulaƙanta. Shi ko uban ya shiga duniya, ya tafi kasuwa, ya tafi aikin gwamnati, ba zai dawo ba ma sai dare. Dan Allah wannan matan 'ya'yanta ba za su samu matsala ba? Za su samu. Akwai wanda idan ta fita tun 8 ba ta dawowa sai 6 ko sai bayan 5, kamar masu aikin banki. Matar aure mai aikin banki, daman wannan 'ya'yanta ba su da rabo akan samun tarbiyyarta. Wallahi ku yi haƙuri a gaya muku gaskiya, ko da daɗi ko ba daɗi. Da aiki irin na kamfanoni ba da ba a tashi sai 5. Tsakani da Allah irin wannan aikin bai dace da mace ba. Sai dai a zaɓi ɗaya, ko dai ki je ki bauta wa masu banki, ki karɓi kuɗi ki karɓi albashi, ko masu kamfani ki karɓi kuɗi ki karɓi albashi, ki tozarta tarbiyyan 'ya'yanki. Ki wayi gari ke dai ga gadarar haihuwa amma ba ke kike yin tarbiyya ba. Duk uwar da ta haifi 'ya'ya ba ita ta tarbiyyantar da 'ya'yanta ba, to akwai matsala. Kuma sai ki ga kin wayi gari 'ya'yan ma ba su san ki ba, ba su damu da ke ba, saboda ba sa ganin ki a gida. Kin san cewa an yi yanayin da ana ba da labari, akwai lokacin da aka zo yara kawai sai suka dawo suna cewa 'yar aikin gidansu mama, wancan kuma uwar ana ce mata anti, ana ganin kamar wata matar babansu ne, ba su ma san cewa uwarsu ba ce, saboda duk shekarunsu da suka tashi a hannun wannan 'yar aikin suka tashi. Idan yaro matsala ta same shi sai bare je wajen uwar ba, sai je gurin 'yar aiki. Akwai ma matan da ma saboda ita kullum tana wajen aiki, kawai 'ya'yanta bukatunsu sai ta ce ku je gurin anti wance mai muku aiki, ku rinka gaya mata, ita ta gaya mu. Na ga kun yi shiru, kun yi jigum, kun yi tagumi. Bayanin nan da nake na kaucewa hanya ne ko ina kan daidai? Akwai ko babu? Ba na ce wai mace haramu ne ta aiki ba, zan zo ne bayani. Akwai darasi mai zaman kansa akan aikin mace, mun taɓa yi a shekarun da suka gabata, amma wannan shekaran zan yi bayani dalla dalla insha Allah da 'yan ƙare-ƙare sama da abin da muka faɗa a da. Ku fahimci jawabina, ba cewa na yi mace haramun ne ta yi aiki ba, amma dai a yadda cewa ko da mace za ta je ta yi aikin, to fa akwai matsala akan tarbiyyar 'ya'yanta. Akwai matan da fa haka za su tafi su bar mijinsu yana bacci da safe bai tashi ba, don shi baya tashi sai bayan 10. Shi zai tashi ya haɗa shayi, shi zai tashi ya ɗora ɗumame, shi zai tashi ya kai wa kansa ruwan wanka. Ita ta tafi aiki, tana can a ofis ta saka gazal da jambaki, tana zare ido, tana zaune a cikin maza, tana jiran a wata a bata 17,350. Nan kuma ta bar mai gidanta gashi nan yana fama. ‘Ya'yanki mata da kike haifa, waye zai tarbiyyantar miki da su? Akwai matan da suna aiki kullum ‘ya'yansu suna unguwa, gidan makota ne ake zuwa, dan Allah hajiya a taimaka min saboda zan je aiki ba zan dawo ba sai bayan ƙarfe 3, yara na suna dawowa daga makaranta Nazareth School ƙarfe 12:30, da Allah idan sun dawo ga abincinsu a Food Plus. Haka za su je gidan wasu A kai abincin a gidan makota, yaran makota su zauna su cinye abincin kafin 'ya'yan naki ma su zo. Idan sun zo a ɗan samu wani garau-garau a basu, ce ga abin da uwarku ta kawo. Matsala ne wannan. Amma duk da haka waɗanda suke ƙoƙarin yaƙi akan samar da 'yancin mata, 'yan zamani, 'yan duniya, suna mantawa da waɗannan deficiencies da waɗannan disadvantages, matsaloli, problems, uncountable problems, waɗanda matsaloli ne ba za su irgu ba. Sai su ce wai ai an takura wa mace, an hana ta ta je ta yi aiki. To ta je ta yi aiki, amma kuma ta samar da solution akan wannan matsalolin. Wata fa mai gidanta yana kwance yana jinya, ita kuma ta tafi wajen aiki, kuma ta yi ta yi wajen aikin, an ƙi a bata dama ta jinya mai gidanta. Haka zai mutu yana gadon asibiti, ita kuma tana wajen aiki. Idan mun zo babi na bayani akan aikin mata, yaya shari'a take ganinsa, to za mu yi magana akan insha Allah ta'ala. Kenan a nan gurin ina so in ce da ku, duk lokacin da mata suka watsar da tarbiyya suka shiga harkoki na duniya, to da'al auladu, ya'ya za su tozarta, wa saqatat tarbiya, tarbiya za ta rushe gaba ɗaya, wa tahdimul bina, kuma gini zai rushe, wa tasarraba al-khatru lil ajyali, hadari zai yi ta shiga a cikin al'umma da suke zuwa yau da gobe. Ya kamata ku yadda iyayena mata, wallahi mai aikin gida ba za ta iya yin abin da uwa za ta yi ba. Khadima mai muku shara, mai muku abinci, mai zuba muku ruwa a randunanku, mai wanke muku toilet, wacce kuka ɗauko 'yar aiki, wallahi ba za ta iya yin abin da uwa za ta yi ba. Ke makaranta ma da ake kai yara da suna a yi musu tarbiyya, babbar makarantar tarbiyya shine gidan uwa. Dan masu tarbiyya a makarantar ma sai da uwa ta tarbiyyantar da su kafin su je su tarbiyyantar da wasu. Kuskure ne ki ɗauka cewa makaranta za ta yi miki, saboda yanzu zamani ya zo, akwai waɗanda suke cewa eh, idan ma ba mu tarbiyyan ba za mu kai su play group, nursery school. Jama'a, yanzu fa akwai nursery school fa da ake kai yara fa tun ƙarfe 7, ba za a ɗauko su ba sai bayan 5. 'Yan ƙananan yara da ba su wuce shekara 5, 6 ba, wallahi idan aka kai su tun 7 na safe ba za a ɗauko su ba sai 5, saboda wayo na iyayen, tunda suna tafiya aiki bari su je su kai wa wasu. Wasu matan ma arna ne, su za su yi ni. Ki je ki kai ɗanki wata kafira ko wata musulman da ba ta da tarbiyya ta koya musu waƙa, ta koya musu rawa, ta yi ni da su wajen awa 7 ko awa 6. Ita ce za ta yi ni da 'ya'yanki sai 5. In kin dawo makaranta, kuna dawowa 'yarki ita ma tana dawowa ko 'ya'yanki suna dawowa. Wai wannan wai wayo ne, wai dabara akai. Suna dawowa a gajiye za su dawo, sai su jefar da jaka, sai bacci. Ana ku tashi ku ci abincin dare, ba za su iya ba saboda an gajiyar da su a can makarantar. In ma za a kai yaro ya kai ƙarfe 5, ƙarfe kaza, ƙarfe 6, ai banda irin 'yan ƙananan yaran nan kam. A dawo da su gida ƙarfe 12 ya isa, Allah ya sa albarka. 12 su ga uwarsu, ji ɗumin uwarsu, su yi tsalle-tsalle a gida, su fita ƙofar gida su sha iska. Wannan ya fi sama musu lafiya da tunani mai kyau. Amma yanzu zamani ya zo, sai ke ki tafi aiki, shi mai gidanki ya tafi aiki, ku ɗauki wani uban kwaɗo na 350 ku kule gidanku. Yara kuma a kai su makarantar da ba za su dawo ba sai 5. Sai a ce wa direba, da Allah ka ɗan yi delay, kar ka ɗauko su sai 5:30 za ka rinka ɗauko su, lokacin mamarsu ta dawo. Wannan tafiyar ba za ta kai ku ko ina ba. Ku gyara kawai, musamman matan birni. Wani mawaƙi yana cewa laisal yatimu man intaha abawahu min hammil hayati wa khallafahu dhalilan. Innal yatima humul ladhi ko innal yatima huwa alladhi talaqa lahu umman takhallat aw aban mashghula. Ba maraya ba ne wanda uwarsa da ubansa suka gama da rayuwar duniya, suka tafi suka bashi, sun mutu, su suna kabari, ba shine maraya ba, in ji wani mawaƙi. Laisal yatimu man intaha abawahu min Hammil hayati wa khallafahu dhalila. Yace innal yatima huwa alladhi talaqqa lahu ko talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula. Maraya na ƙwarai, maraya na hakika wanda ya kamata a tausaya masa, wallahi shine marayan da uwarsa tana raye amma ta tafi harkarta ta duniya ta bashi. Ubansa yana raye ya tafi harkarsa na duniya ya bashi. Aka ba su a tsakar gida suna galantoyi, suna watan gaririya, amma iyayensu ba sa iya kula da su. Wannan shine maraya. Shi zai wahala a rayuwa, sai zai tashi ki kasa gane wace irin tarbiyya aka yi masa ko wace irin tarbiyya aka yi mata. Yanzu 'yan matan nan da muke da suna wannan zamani, ana ta kuka da lamarin 'yan matan nan, tarbiyya ta lalace, sun fiye ainihin wato fitsara, rashin kunya ya yawa. Yanzu wasunsu da yawa fa a hannun iyayensu mata suke. To ina ga 'yar da ta tashi ba a hannun uwarta ba? Akwai wanda aiki yake sa shi ya ta haifan 'ya'yan, ba zai iya kula da su ba, sai dai ta ɗiba yana kaiwa gidan kaka. Wataƙila yana aikin soja ko yana aikin ɗan sanda ko yana wani aikin da ma'aikatar ba za ta bashi wadataccen gida da zai ajiye yaransa ba, ko an kai shi wani garin da ba zai iya kai yaransa ba. Wallahi sai dai mutum ya haifa, da ya haifa ya yaye sai ya kai wa uwarsa a ƙauye. Tarbiyya ku a hannun kaka sai dai addu'a kawai. Ku yi haƙuri iyayena mata kakanni, ba cewa ne ba ku iya tarbiyya ba. Amma yanzu ga wani ma'aikaci ne na gwamnati yana wani wurin, gaba ɗaya 'ya'yansa suna wani wurin, shi da uwar suna wani wurin, 'ya'yan suna wani wurin. So 'ya'yan ba su ma san su ba. Sai dai a sallah ya aiko musu kayan sallah, idan ya samu hutu a wajen aiki, ita ma matar ta samu hutu a wajen aiki, su ɗauko mota su zo su yi hutu a wajen 'ya'yansu. 'Ya'yan ba su damu ba, su jin hanana, ba su jin a ransu cewa waɗannan iyayensu ne. Haka za mu zo mu yi ta rayuwa har tsufa ya zo ya kama mu, mu wayi gari 'ya'yan namu ba sa jin tausayin mu. Yau duk ɗan da bai tashi da kai ba, bai ga hidimar da ka masa ba, yaya za a yi idan ya girma ma ya taimake ka? A yana da wahala. Tozartar da tarbiyyar yara suna ƙanana. Yanzu abin da nake magana kenan, ina magana akan shiga hakkin yara ƙanana, a tozartar da hakkinsu. Duk wannan disadvantages ne. Na yadda ana so a ci gaba, na yadda ana so mace ta je makaranta, ta je ta karatu, ita ma ta samu ilimi. To amma a rinka sara ana duban bakin gatari. Kin tafi makaranta lectures, kin tafi kin bar 'ya'yanki ƙanana. Akwai makarantun da ba sa bari a shigar musu da goyo. Yaron ki yayi ni, akwai wanda za ta shiga jarrabawa, wallahi tallahi sai ta yi awa 2 ko awa 3 a jarrabawa nan, ta bar yaro mai sha, ko ta bar wacce take tana shayar da ita, tana hannun yarinya, a je a ta ɗura wa yaro a madaran nan, ya shirya ko bai shirya ba. Wannan masu hali kenan. Wanda bai da hali ya gane kuransa, a dama masa koko, a zuba masa a bulumboti, ko ya sha ko bai zai sha ba, koko dan bala'i, haka za a yi ta danna masa. Ki ga yaro ga katon kai, ga shegen tumbi, amma ya rame kaf, saboda baya samun abin da zai gina masa jiki. Uwarsa koko take dura masa kurum. Kin tafi makaranta, kin tafi karatu, Allah ya sa albarka, Allah ba da nasara. Amma kuma 'ya'yanki ina? Ba mai kula da su. Ubanki kuma ba, ubansu kuma ba yi da halin da zai kira musu yar aiki da za ta kula da su. To shi ma wannan sai a rinka yi ana dubawa wanne mutum zai fifita. Akwai matar da mijinta ya ce mata, wance ga makaranta, kishi yake tana makaranta, ga ƙawayenki suna makaranta, ga mu muna kusa da makaranta, bismillah in je in sai miki fam. Ta ce a'a, na haƙura wallahi. Me ya faru wance? Mijin yake gaya mata. Ta ce to wannan ‘ya'ya na, ina da ‘ya'ya wajen 10, ga ƙanana ga manya, suna dawowa makaranta, wasu 'yan 12, wasu 'yan 12:30, wasu ƙarfe 2. Yanzu in tafi makarantar nan a zo a je a sa min lacca tun da safe, baran dawo ba sai ƙarfe 5. Wa zai kula min da ‘ya'yana? Kishiyoyin zamani ba za su ɗauki nauyin ‘ya'yanka ba. Ta ce gaskiya mai gida ka yi haƙuri, ba zan iya barin tarbiyyar ‘ya'yana in tafi makaranta ba. Ni dai ina buƙatar ka ci gaba da kula da ni a rayuwa, ina neman Allah ya bani ladan tarbiyya. Ba zan zo in tozartar da ‘ya'yana ina neman makarantar da zan je, a ƙarshe ma in na zo na shiga aikin albashin, a ƙarshe ba za a bani 20,000 a wata ba. Ta ce na haƙura.
Ni gwanda in tarbiyyantar da buɗe makaranta a gidana, in makarantar karantar da 'ya'yana. Ta ce zan zauna in jira su da safe, in tashi tun asuba, in shiga kicin in yi musu abincinsu na karyawa, in tafasa musu ruwan wanka. Waɗanda suke ƙanana ne in kai musu, manyan su zo su ɗiba. In zauna in yi tagumi in jira sai na sallame su, a zo a kai su makarantar boko. In suka gama in zo in karya, in zo in jira ubansu, baya tashi sai bayan ƙarfe 9. In shirya masa ruwan wankansa, in yi masa abin karyawansa, in kawo masa falonsa, in ajiye masa. In zo in zauna in jira shi. Idan ya gama na sallame shi ya tafi, ni ma in huta. Yanzu kuma in shiga kicin tun ƙarfe 11 ko 10:30 in fara shirya wa 'ya'yana abincin ranansu. In jira su zo, in suka dawo in karɓe jakunkunansu in ajiye, in cire musu kayansu na makaranta, in sa musu kayan islamiyya, in ba su abinci su ci. In suka gama in share musu wurin da suka ci abinci, in tattara kwanuka in kai su wajen wanke-wanke, in tabbatar na raka su sun tafi islamiyyar yamma. Daga nan kuma in zo in shiga kicin in fara girka musu abincin dare, in jira dawowan ubansu, in yi musu abinci mai kyau akan kari. Suna dawowa islamiyya in ɗauko musu homework ɗinsu na boko su ɗan dudduba kafin magariba tana yi, in kawo musu abincinsu su ci, su ci abincinsu, suna yin sallar magariba, masu yin bacci su yi bacci, waɗanda kuma za su iya kai bayan isha'i su kai. Sannan in jira ubansu ya dawo, na kwalliya, na ado, na wanka na, in je ɗakin mai gidana in fesa masa turare, in kai masa abincinsa, in zauna in jira dawowar mai gidana. Yana zuwa in karɓe shi, in tarbe shi, in masa sanda zuwa, in masa hidima, ya ci abincinsa. Idan ya gama in ɗauka in kai kicin in ajiye. Wannan abun ya ishe ni, haka Allah ya zaba mun a matsayina na matar aure. In dai ana bin miji a samu hidima, ladar hidima. In dai ana bin miji a samu ladar hidima, to ni kam zan yi hidimar ‘ya'yana. Gwanda in gina ‘ya'yan nawa su je su yi karatun su zama wasu sa taimaka mun. Albashin da nake tsammani ‘ya'yana in sun yi karatu sa ɗauki nauyina. To yanzu sai wannan matar ta zaɓi wannan rayuwar, sai wani kuma ya zo ya ce bara a bata ta yi ba. Ita ta zaɓa, haka take so, kuma ni ta burge ni. Kuma wannan shine ainul haya ɗin, hakikanin rayuwa da ake so mace ta yi. Amma sai wani ya zo yana kwakwazo, an cuci mata, an danne musu hakki, an hana su je su yi karatu, an yi kaza. To akwai wadda ta zaɓi ta tarbiyyantar da 'ya'yanta a gidanta, shi ya fi mata alheri ita a zaɓin karan kanta akan ta tafi makarantar. Watsar da tarbiyyan 'ya'ya wallahi ba ƙaramin illata al'umma ba ne. Matuƙar aka watsar da tarbiyyar 'ya'ya to an illata al'umma. Wani mawaƙi yana cewa a tabki ala lubna wa anta qataltaha laqad zahabat lubna fama anta sani'u. Duk wanda ya bar tarbiyyar 'ya'yansa ya tafi wani wuri, wallahi ya kashe gidansa. Duk wacce take ta watsar da tarbiyyar 'ya'yanta ta shiga wata harka, to daidai take da wanda ya ɗauki diga ya yi gida yana rushe gidansa. Kuma na gaya miki, na maimaita miki, 'ya'yanki ba su da kamar ke. Ko ƙanwarki ce uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi ba za su miki abin da ke so akan 'ya'yanki ba. Wani lokacin akwai matan da wallahi uban yaran ma tarbiyyar da yake wa yaran ita bai yi mata ba. Saboda akwai uban da zai zo shi yana ganin burgewa ne ya tara 'ya'yansa a falo yana kunna musu fima-fimai. Uwar za ta ce ku tashi ku fita, ku tafi ku je ku yi homework, ku je ku yi karatu. Ta ce haba Alhaji, ya za ka rinka koya wa yaran nan kalle-kalle? Kana koya musu suna ganin yadda ake rawa, kana koya musu suna yara suna ganin yadda maza suke kama mata, kana koya musu suna jin waƙe-waƙe da annabi ya hana aji. Wannan shine jin daɗi, wannan shine murna. Gani ga ka muna zaune a falon, wani ya zo yana rawa yana kama mace, ana koya wa yara suna gani, su kalli ido na su kalli idonka. Wannan ba tarbiyya ba ne, ni bana son irin wannan tarbiyyar. Ta kori yaran. Kin ga ashe akwai matan da hatta method of wato tarbiyya din da mazajen suke yi wa 'ya'yansu, su matan ma ba su yadda ba. Yanzu akwai uban da zai zo ya zauna ya tare yaransa suna kallo a falo, ana ji ana kiran sallar magariba da isha'i, wallahi bai zai fita ba, 'ya'yan ma ba za su fita ba, a kallo za su kare. Uwar za ta ce ku tashi ku tafi masallaci. Uban dai ba za ta iya masa tsawa ba, amma za ta yi wa 'ya'yan tsawa. Ta ce yanzu Alhaji kana ji ana kiran sallah kana zaune tsakani da Allah, kuma mun tara 'ya'yan nan gashi bara a je a yi sallah ba. Ashe akwai maza masu raunin tarbiyya. Akwai namijin da zaki ga a gidansa yana wasu abubuwan da bai kamata ba a gaban 'ya'yansa mata ko a gaban maza, kuma ga girma ya zo musu. Kamar misalin ki ga mai gida ya zo ya zauna da ɗan gajeren wandonsa gashi Kuma ga 'ya'yansa manya, ga yara mata a ciki, sai ce, "Haba, don Allah rufa mana asiri, dan saka doguwar riga." Akwai wanda zai fito wanka daga shi sai tawul a tsakiyar 'ya'yansa, ƙato guda kamar burodi, wallahi haka zai fito. Matar ce za ce, "Don Allah rufa mana asiri, ga wannan, don Allah ga babbar riga kasa, akwai yara, Alhaji, yara suna nan." Kin ga ashe akwai mata masu zurfin tunanin da su suke controlling ɗin tarbiyyar mazan a gidajen. Kin ga wannan ta yi aiki wa 'ya'yanta, ta yi aiki wa mijinta. To wani yana cewa da mutum ya zo ya tozartar da 'ya'yansa, kana kuka akan Lubna. Lubna ɗin sunan wani ne, sunan wata ce. A tabki ala Lubna wa anta qataltaha. Kana kuka akan Lubna alhali kai ka kashe Lubna. Laqad zahabat Lubna fama anta sani'u. To Lubna kan ta tafi ta mutu, yaya za ka yi? Kina kuka akan tarbiyyar yaranki sun lalace, tarbiyyar yaranki ta lalace, amma ke kika lalata tarbiyyar 'ya'yanki a gidanki. To tarbiyya kan ta riga ta tafi, ya za ki yi? Yaro tun yana ƙarami ake murɗa shi a ɗora shi akan tarbiyya ta ƙwarai. Yarinya tun tana ƙarama ake murɗa ta a ɗora ta akan tarbiyya ta ƙwarai. To ta girma ta zama budurwa, tana ganin kafaɗarta ta kai irin ta uwarta. Tana ganin ita ma duk abin da ya mace take da shi, ta duba jikinta ta ga ita ma fa tana da shi. Ba wata wadda za ta zo ta sarrafa ta, ta ce mata wai ta yi kaza ta yi. ‘Ya'yan matan zamanin nan yanzu gani suke daidai suke da ita da su da uwarsu. Ba wata ma da uwar ta yi mata abu ba, ni ta ce ni za a gaya wa menene, miji ne da ke, ni ma miji ne da ni. A wannan fa ya take faɗa wai ta yi aure, wai uwarta tana ce mata kaza, ta ce me za a gaya min, ita ma aure ne da ita, miji ne da ita, ni ɗin ma miji ne da ni. Allahu akbar. To Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa na daidai Allah gyara mana halin mu, na daidai ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Allah gyara halin mu, Allah gyara tarbiyar mu. Allah sa iyayena mata suna jin wannan faɗakarwa su yi ƙoƙari su gyara gidajensu. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai kuma tambayoyi. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al-Khaliq made the oceans, rivers, lakes, streams and rain. Bow their waves in pure.
All across ocean and land.